Cin abinci na bayan ka san yau dai ba ranar girki na ba ne. Ni dai bana so ka haɗa da anti wallahi.
Ai kuwa ya haɗa. Yaya? Wani abinci ba na kana ci a nan. Shi kuma wancan wa zai ci maka?
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Zo ka wuce dan Allah, ni bana son irin wannan da kake, kar ka ƙara min irin wannan. Wannan fa.
Ai zan cinye duka.
Zauna ka ci wala ko babu daɗi wannan abincin zaka ci. Ranar girkin da ne zaka ɗauko wani abinci kana ka kama, zauna ka ci. Kan asiri. Sani ci.
Yan rainin wayo.
Ba komai. Ba tare kake ba dai ko ka san kishiya da reni.
Kuna so ku san menene sirrin? Bari na baku wannan sirrin. Adakawa kori shine sirrina. Kuma adakawa kori yakan sa mai gida da uwar gida su maka biyayya. Adakawa Spices Curry.
Ɗanɗano na daban.
Za ku iya samun mu
a wannan adireshin kamar haka.
Domin samun Adakawa Curry a wajen sub-dealers ɗinmu sai ku tuntuɓe su kamar haka. Alhaji Yusuf Abdullahi, Alhaji Aminu Magama, Mazaf Mini Depot, Hamir Investment, Bello Nuhu Baba, Muhammad Gogori, Ibrahim Manchos, Ibrahim Fafa, Alhaji Ado na Ibrahim Ɗan Yaro. Samun ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a nan ba kamar haka. 08088880548 sai kun zo.
Umarni in kin faɗa ina jinki ne, tunda kin sani binki nake yi kamar ruwa. Ke ce sanadina, ke ce uwa, faɗin mai kike so ai miki kin ji uwa. Kin zama mabuɗin rayuwa, ke ce sinadari da ke nai alfahari. Zan miki biyayya tunda Allah ya ce a yi. Ba za ki cuce ni ba, ba za ki yada ni ba. Umarnin ki nake jira tunda ke ce uwa. Ina wuni ina kwananki, kin tashi lafiya, Allah ya sa ki lafiya. Karki cutar da ni, kin ji uwa ta abar biya. Me aka yi ne, me an kayo, ban gane shi ba. Abin kamar sihiri ban gano shi ba. Har na yi hawaye na share bai daina zuba ba. A ina ta binki har abada ba zan gajiya ba. Ba zan gajiya ba. Gajiya.
Kamal, alhamdulillahi, ka yi ƙoƙari yau kwana 7 da mutuwar yarinyar nan, amma kullum sai ka zo. To Ubangiji Allah ya gafarta mata. To kuma ina fatan ka yafe wa yarinyar nan laifukan da taimaka.
Baba, ai ni na riga da na yafe wa Zara. Sai dai mu ce Ubangiji Allah ya jikanta, Allah ya mata rahama.
Amin.
Allah ya yafe mata kurakuranta.
Amin.
Allah ya sa annabi ya san da zuwanta.
Amin.
Allah ya karɓi bakuncinta.
Amin. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Ikon Allah. Mutuwa kenan. Haka kamar yau yarinyar nan ta rasu. Amma gashi har an yi sati. Allah akbar. To Ubangiji Allah ya ji kanta.
Amin.
Allah ya ji kanta.
Amin.
Ikon
Amma fa haka hukuma yanzu za ta ƙyale wannan abu ya tafi sakaka. Bayan ita ce sanadiyar mutuwarta.
Ai tuni an riga hukuma ta riga ta kama ta. Kuma daga zarar ta gama bincike a kanta za su tura ta kotu a yanke mata hukunci daidai da abin da ta aikata.
To, ni dama na faɗa cewa ni ba zan yi zirga-zirga a kotu ba. Ba zan iya zirga-zirga a kotu ba tunda yayana ya faɗa mu cewar kan ɗora kaina abin da ba zan iya ba. Na ce to ni dama ba zan iya zirga-zirga a kotu ba, kuma dama na faɗa. Saboda haka addu'a za a yi, Ubangiji Allah ya baka fiye da ita, Allah ya zaɓa maka mafi alkhairi wacce za ta wanke maka hawayenka.
Amin.
Ubangiji Allah ya gafarta mata.
Ba komai ya kawo. Kawai mu dai abin da za mu ci gaba da yi, illa mu ta yi mata addu'a. Allah ya mata afuwa, Allah ya mata rahama.
Amin.
Abin da za mu yi kenan. Ga shi baban nan ga abin sadaka.
To, Kamal, tun da aka yi rasuwar nan kake ta ɗawainiya da mu. Allah ka musanya maka da alkhairi. Allah ka musanya maka da wacce za ta warware maka wannan matsaloli. Allah ya saka maka da alkhairi. To, babu abin da za mu ci sai dai Ubangiji Allah ya zaba maka ta gari.
Amin.
Eh, Allah ya baka fiye da ita. Dan arziki annabi. Allah ya saka maka da alkhairi. Alhamdulillah.
Ai wallahi hukuncin da Madina ta ɗauka ta man daidai. Wallahi ko da ma a ce ba nan ta zo ba, wajena ta zo, wallahi Allah ma ba zan bata ta koma ba.
Haba, ni dai na san dama da walakin tunda na ganta na san ba lafiya. Wato shi sa ta zo nan tana gudun kake mai da ita gidanta ko? Shi sa ta zo nan.
Mai da ita ina? Ai wallahi idan kika ga na ɗauke ta na mai da ita sai dan Alhaji ne zai saba ki, amma wallahi babu inda zan kai ta.
To haba Madina, tunda dai yanzu an riga an gano gaskiya abin. Ai ya kamata ki yi haƙuri, ki koma ki zauna a ɗakin ki.
Allah kaka, ni ba zan koma ba. Tunda ya zaɓi Suwaiba ya je ya ci gaba da zama da ita. Ni ba zan iya zama da Ahmad ba, na rabu da shi har abada.
Kin min daidai wallahi, wannan abin da kika yi ya nuna cewa kin cika yar halak.
Amma dai ke ɗin nan an yi babban kwabo. Maimakon ki kashe wuta kuma sai ki dinga hura ta?
Kaka, wallahi Ahmad da kike gani, kina ganin shi wani sumusu, wallahi mugun iri ne. Dan ya ga ya rasa wancan daman shine yake son ita ta koma gidan.
Kaka, ta yiwu ma shi yake da matsalan haihuwa, saboda ni an je an duba ni.
Bilki, tun farko ke kika ɓata lamarin nan. Tun mahaifiyarsa fa tana raye kika yi mata ƙaryar cewa ai Madina tana da ciki.
Daman can na faɗa ne ba da wata manufa ba, kawai na dai faɗa ne kawai don kawai hankalinta ya tashi.
To, ai shikenan. Tun da dai suna son junansu, sai a haƙuri a tattara a bar wa Allah ta koma ɗakinta.
Kaka, idan kika ga Madina ta koma gidansa, wallahi tallahi Ahmad ya gane kwararsa ne. Ke Madina, je kiki ɗauko kayan ki matafi.
Ni dai na fi so dai a abu abu da a hankali. Kuma daga zuwa shikenan ni sai a min ƙwace? Tunda nan take so ta zauna, a barta ta yi zaman ta man a nan.
A'a kaka, gwara ta bi ni mu dai tafi. Kin ga dama akwai wata ƙawata tana da class na bakery na da kuma abin ayyukan abinci haka. Sai in sa ta. In tana shiga mutane za ta iya warwarewa.
Kuma gaskiya ne hakan ba laifi ba ne, amma duk da haka dai abu abu a hankali. To, tunda dai zuwan naku na gaggawa ne, bari in je in ɗan haɗo muku ɗan abin da za a samu. In ɗan kawo muku ko?
To,
Bari in ji.
Gaskiya na tausaya maka Ahmad. Da Allah ya sa ma baka reni dan wani ba. Kaga wannan ma sai ka gode wa Allah.
Wato kamar ne yanzu ba ma haihuwa ce take damuna ba. Yanda za a in je in fuskanci Madina shine ƙalubale na.
Ai akwai soyayya tsakaninka da Madina mai ƙarfi. Kawai ni ina tunanin fushi akai, kuma insha Allah za a daidaita.
To Allah ya sa. A ya dai? Ya dai?
Kai.
A Sadiq.
Malam Amadu. Ya gida?
Wallahi lafiya lau, an sami isuwa kenan.
Kamal ya akai? Assalamu alaikum.
Kamal. Hannu fa ake baka, gaisuwa ce, ko ba komai dai gurin ka ya zo ya kamata ka amsa.
To shine. Ya ƙarin haƙuri kuma.
Haƙuri sai ma aiki.
To Allah ya jagora.
Amin.
Kaga yadda kai wani fresh.
Kaga Ahmad, sai mun yi magana kawai.
Ok, to shikenan.
Mutum yana ta fishi, fushin da babu yadda zai yi.
Ni wannan lamarin naku kai da Kamal ai abin ɗaure min kai ma yake wallahi.
To ba haka zai ta haƙuri ba. To ya zan yi, zan hana Allah ikonsa ne? Wannan abin fa ba yin kaina ba ne ba fa.
To amma ni gaskiya idan da zan baka shawara ka ɗauka, da ka haƙura da neman Hasina da kake yi, ka janye domin ya samu ya mai da matarsa.
A'a Ahmad, wannan maganar dan Allah ka batta. Saboda wallahi ni in dai ba Hasina bace. In dai ba Hasina bace tace ta haƙura da aure na, to wannan auren babu makawa sai an yi.
A Sadiq, ina ganin akwai abin da ake haƙura a bashi domin kunya. A da Kamal yana da aure, amma yanzu matar ta rasu. To ina ganin kowanne za ka iya dubawa ka haƙura ka janye domin ya samu ya mai da matarsa ya ci gaba da zaman aure, ko ba haka ba ne? Amma ina ganin in aka ci gaba da haka fa abin yana zama kamar cin fuska ne fa.
A to ya daɗe bai ɗauki haka a matsayin cin fuska ba. Yanzu shikenan saboda uzurin wani ni sai na haƙura da nawa. Yarinyar nan ita ce tana da buƙata ta. Kuma wallahi Kamal zalunta yarinyar nan yake. Kana ganin yanayin Hasina kai ka san cewa bai kamata a ce ta lalace haka ba. Ya lalata mata rayuwa.
Na sani, amma duk wannan ada ne, shi ma kuma ya riga ya gane kuskurensa. Yanzu muna magana ne a zahiri a yanzu. Kuma a yanzu shi Kamal ya fi ka buƙatar ta. Saboda ka yi haƙuri.
To wannan wani abu ne daban. Wannan wani abu ne daban.
Kuma ina son dai ka yi tunani a kai, ka ɗau shawarar da na baka.
Ni dai ina baka haƙuri dan Allah wannan maganar Ahmad ka batta. Yanzu a zumuncin mu yanzu yau in mutuwa ya shikenan ba za mu rufa junan mu asiri ba saboda Allah.
Ni ma zumuncin na duba, kuma Kamal ai yanzu yana raye ba rasuwa ba, ko ba haka ba ne? Ba na son zumuncin mu ya lalace. Ka duba fa mu aminan juna ne mu uku, amma ka duba irin gaisuwar da kuka yanzu fa. Kai ba ka tunani a kai ba.
Ka gode wa Allah yanzu inda Madina ce ma ka shiga ciki zan iya zuwa ce ina son ta, duk ɗaya ne. Ni abin da na ɗauka duk da a disan mu da ku an riga an zama ɗaya. Gaskiya ba zan iya haƙura da ita ba dan Allah, saboda wallahi ko Madina ka saka yau zan iya aura. Ni haka na ɗau rayuwa. Ni haka rayuwa ta take wallahi.
A to lamarin ka abin dubawa ne.
Mu je wajen telan nan a san me ya kamata.
Lamarin ka.
Kamalu. Kamal.
Umma.
Ka ci abinci?
A'a, ban ci abinci ba.
Ka cire damuwa a cikin ranka. Domin babu abin da damuwan nan za ta haifar maka illa matsala.
Umma, wallahi ni kunyan ma shiga cikin mutane nake.
Kunya kuma Kamal, wani irin kunya? Ko ka aikata wani mummunan laifi ne?
Ba wani laifi da na aikata. Kawai dai ina tunanin yadda matata ta mutu, a ce na auri mace har ta tafi kula ta je ta takali rigima a kashe ta kuma akan wani saurayi.
In ban da abinka Kamal, to menene me zai dame ka?
Kullum tana cikin ɗaci, na yarda da
Kana zaune, Allah ya baka mace nutsatsiya mai hankali, ka wulaƙanta ta, ka biye wa gaibu, sai kuma Ubangiji ya barka da wayanka.
Umma, ni fa har ga Allah da zuciya ɗaya na yi ne yin jihadi ne kawai, sai abin ya zo wani iri. Amma ni ba da wata manufa ba, Umma.
Na sani, auren jihadi kai, amma me yasa zaka wulaƙanta uwar ɗanka?
Wallahi Kamal, duk wanda ya cutar da wani bawa ba tare da wani dalili ba, sai Allah ya jarabce shi akan wannan bawan, kuma jarabta mai zafi.
Umma, dan Allah dan Annabi Umma, ki taimaka min. Ki taya ni bawa Hasina haƙuri dan Allah.
Ni me nawa a ciki, Kamal? Hmm? Babu wani abu nawa a ciki. Lokacin da nake roƙonka, nake baka baki, nake cewa ka je ka ba matarka haƙuri, ka dawo da ita gidanka. Hmm? Baka saurare ni ba, giyar soyayya ta ebe ka.
Umma.
Na'am.
Dan Allah ki taimaka. Hasina na san tana jin maganar ki. Ke kaɗai ce zaki iya dawo min da ita. Ni dai Umma dai ki min wannan alfarma dan Allah dan Annabi Umma.
Kamal, na san Hasina tana jin magana ta, amma babu yanda za a yi in tilasa wa Hasina akan abin da zuciyarta ba ta so. Bari in gaya maka Kamal, mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Kuma bari in gaya maka wata magana da baka sani ba. Na yadda cewa ka da Hasina, amma sai dai in tabbas Hasina da ra'ayinta, domin ban yadda ka tilasa ta akan abin da ranta baya so ka ce za ka da ita gidanka ba.
Don Allah Hajiya ki ƙara haƙuri. Na miki alƙawari Hasina da zarar ta yi idda za a ɗaura mana aure.
Na gaji da jin zantuttuka irin waɗannan naka marasa tushe, kuma ina so in gaya maka haƙurina ya ƙare, na kai ƙarshe Sadiq.
Hajiya, wannan karan ina tabbatar miki da ba wasa. Auren nan za a yi shi in Allah yadda.
Yanzu kai dan Allah baka ji kunya zaka auri matar abokinka ba?
In kin faɗa ina jinki
Ga wannan rashin da aka yi mishi, shi kaɗai bai isa ya sa ka janye ka bashi ya mayar da matar shi ba?
kamar ruwa.
Hajiya, Hasina ai yanzu ba matar kamar bace. Ta tabbatar min da cewa ba ta da miji. Shi yasa ta ce da zarar ta yi idda to da ni za a yi.
To wallahi barin ka ji in gaya maka. Sai dai ta zo a ta biyu. Domin kuwa ni nan da kake gani, na riga na gama zaɓa maka matar da za ka aura.
A'a, Hajiya mata kuma?
Ƙwarai kuwa. Kaga da ka tashi Sadiq. A baya na baka damammaki da yawa kai watsi da su. Saboda haka wannan auren na umarni ne. Ba na buƙatar amincewarka. Saboda haka ka kasance cikin shiri, jibi matarka za ta tare.
Jibi kuma?
Ƙwarai kuwa.
To Hajiya, bazawara ce da za a ce za a kawo mai ita jibi? Bazawara fa kenan.
Ita waccan da kake jira budurwa ce?
Ai na jikin ce jibi ne ranke daɗe.
To budurwa ce, ba bazawara ba ce. Kuma 'yar ƙawata ce, aminiyata. Saboda haka idan ka sake ka ƙuntata mata ko ka ɓata mata rai, to ni kaiwa.
To Hajiya, Allah Ubangiji ya huci zuciyarki.
Hucewar zuciyata Sadiq shine ka zauna lafiya da matarka. Ban hana ka auren waccan ba, amma ni na gaji da zamanka haka ba aure.
In kin faɗa ina jinki ne.
Shikenan. Bari in wuce.
Tunda kin sani
To, idan akwai gyaran da ya kamata ka yi a gidan, ka bai da hankali daga yau zuwa gobe ka yi, saboda suna so za su kawo kaya.
To Hajiya za a gyara insha Allah.
Kin ji uwa.
Allah kiyaye.
Kin zamo mabuɗin rayuwa. Ke ce sinadari da ke dai alfahari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun shiga uku. Tamu ta ƙare.
Umma, wai yanzu shikenan na rasa Ahmad.
To ya za mu yi tunda asirinmu ya riga da ya tono. Wai ni ina wannan shegin saurayin na keke?
Ya daina ɗaukan wayata, in na kira shi kuma ba na samun shi. Gaba ɗaya ma ya kashe wayar.
Kai. Wallahi an yi tsinannen likita. Wannan likitan an yi tsinanne.
Umma ai ba laifinta ba ne, laifin wannan wawuyar ƙawan Madinan ce.
To wai ku banda abin ku ya aka yi ma kuka yadda ta kai ku gun wannan likitan? Ya aka kuka yadda da haka?
Umma, ni fa ban san komai ba, kawai muna tsaye muna magana da shi. Kawai sai na ji ta fara kawo mai magana Madina. Shi kuma kawai sai ya kore ni a wurin. Daga nan kawai sai na ciki na ya murɗa. Daga nan ban ƙara sanin komai ba.
Amma dai Allah wajaran naka ya lalace. Wai raƙumin dawa ya gani gida. To ni barin kira wayar tasa na gani.
Albishirinku maza da mata, wato sawun giwa ya taka na raƙumi. Malato Beauty Product. Wato kama daga sabulu da man shafawa kai da komi ma kuma da kowa zai iya amfani da shi. Malato soap na skin care, wato glowing oil kuma body scrub, wato Malato face cream, wato abin da ake nufi shine man fuska da kuma set na amare, sannan kuma da set ɗin gyaran gashi, babu abin da ba su da shi. Yawwa, na dawo gare ku 'yan mata, 'yan kwalisa da 'yan kwalliya da masu son fashion. Ina ƙara jaddada muku da cewa ku siya Malato Beauty Product Skin na wanka da na gyara fuska da na gyara jiki. Ku siya Malato Beauty Product domin gyaran jikinku da kyan fata da nagarta.
Muna ba da kowane ɗaya, sannan kuma muna ba da shi akan sari. Muna da branch guda biyu. Babban branch ɗinmu yana garin Lagos, sannan muna da branch na biyu a garin Kano. Wannan kamfani muna da CAC, sannan kuma muna da NAFDAC number. Molato Beauty Product, siyan nagari ai da kuɗi gida.
Sadiq, lafiya na ganka da sassafen nan kuma da alamun damuwa a fuskarka?
Wala lafiya ƙalau. Na je wa Kamal ta'aziyya ne, shine na ce bari in biyo miki in ganki. Wai kuwa kin jajanta masa kuwa?
Maganan Kamal ce ta kawo ka ko kuma wajena ka zo?
A'a, ba maganar Kamal ce ta kawo ni ba, kawai dai na faɗa abin da ya dace.
To na gode da tunatarwa, amma ina so ka rufe wancan babin, ka tsaya akan abin da ya kawo ka.
Shikenan, na watsar ranki ya daɗe. Wai na mutumin ko yana makaranta ne?
Ka san Bilal ba wasa, ya tafi makaranta.
Ai ba shi ne ba wasa ba. Uwar tasa ce jajirtacciyar mace, shi yasa kike ganin sha'anin nasa a haka. Kin san fa an ce fa kyan ɗa ya gajiwa. Wato Hasina, kullum ina gode wa Allah da ya sa har kika karɓe ni a matsayin mijin da za ki kasance a rayuwa tare da shi.
To me na godiyar? Ai ka cancanci abin da ya fi haka ma.
Wato Hasina, tun lokacin da na rabu da matata ban sake haɗuwa da mace kirki ta gari kamar ki ba.
Kai ɗin ma mutumin kirki ne, Sadiq. Ni dai fata na Allah ya sa na gama idda mu kasance tare na har abada. Ba na son wata ta ƙwace min kai. Sadiq, Sadiq.
Na'am, ina jin ki.
A'a Sadiq, baka ji na. Tabbas akwai abin da yake damun ka. Sai dai in kuma ban kai matsayin ka sanar da ni ba.
Wato Hasina, wani mataki Hajiya ta ɗauka wanda kwata-kwata ni ban san da shi.
Allah ya sa dai ba hana ka aure na ta yi ba.
Ko ɗaya, ita Hajiya ta ma amince da aurenmu. Kawai dai ta nema mini matar da zan aura don yanzu haka ma jibi za ta tare.
Eh?
Me kuma? A'a, tsaya mana. Kin san ke nake so Hasina, duk wani abu da Hajiya za ta yi, ke kin san ke ce a zuciyata.
Hajiya, maganar da kike gaskiya ba za ta yiwu ba. Na zo ne domin na baki haƙuri, ita kuma Suwaiba ta samu wanda ya mata wannan abin su ci gaba da rayuwa.
Haba Ahmad, ai hannunka baya ruɓewa ka yanke ka yasar. Ko ba komai so bi kanwarka ce. Dan ka taimake ta ba wani abu ba ne. A matsayina na aminiyar mahaifiyarka.
Ai ko da a ce har yanzu akwai igiyar aure na tsakanin da Suwaiba, to wallahi dole in datse ta. Domin ba zan iya zama da ita da wannan abin da yake jikinta ba.
Ahmad, ka san dai ɗan adam baya wuce kaddararsa.
Kuma idan ka lura, so ba so kuwa ce. Yaudarar ta aka yi ta afka wannan abu da ya faru da ita. Ahmad, kai duba da wautar ta. Kai mata afuwa.
A Hajiya, na zo nan nema fa dan ina ganin girmanki. Amma batun wai in mai da Suwaiba, Hajiya, dan Allah ki bar wannan magana.
Ka sani ka yi haƙuri, ba zan iya rayuwa in babu kai ba. Ka taimaka ka yi haƙuri kamar afuwa.
Ahmad, dan Allah ka yi haƙuri, kar ka yi mana haka, ka yi haƙuri ka ji.
Hajiya, wannan maganan da kike yi, dan Allah ki haƙuri ki bar su. Na ma zo gidan nan ne domin ina ganin girman ki da darajarki. Amma magana Suwaiba fa ki batta. Suwaiba ta je ta nemi uban ɗanta. Ta ci gaba da rayuwa.
Dan Allah Ahmad, kar ka tafi, ka tsaya Ahmad mu fahimci juna. Ahmad, dan Allah kar ka tafi.
Hajiya, na kamar ba kya fuskantar maganganuna.
Ka ji dan albarka?
Da Hausa nake magana, Hajiya.
Na fuskanta.
Saboda haka ba ni babu Suwaiba.
Ahmad, kar ka Ahmad, kar ka tafi mana. Ahmad, baka ji ba fa, ni fa uwa ce fa nake ma magana.
Ummu.
Hau, dawo dawo kake.
To yanzu wannan kukan da kike yi na me? Kin san dai ba zai bikin umarnin mahaifiyarsa ba ko?
Anti, na tsorata da kishiya wallahi.
Me yana ban tsoro? Ko an faɗa miki an taro an zama ɗaya ne?
Anti, ki duba ki ga kalar wahalar da na sha a gidan Kamal. Amma kuma ban gama warkewa ba. Kuma sai in shiga cikin wani.
Hasina, mace ba za ta taɓa zama mace ba sai ta zauna da kishiya, sannan ta ƙwace ‘yancinta a gurin mijinta.
Anti, kina ji fa, mahaifiyarsa ce ta zaɓa masa. Ni na san idan na shiga gidan kwata-kwata ba zan yi daraja a idonta ba.
Na fahimce ki Hasina, amma idan kina gani akwai damuwa aurenki da Sadiq, me zai hana ki koma gidan Kamal?
A gaskiya ban taɓa tsammanin Ahmad zai aikata wannan abu ba.
Ɗan adam ɗin kenan. Dama can halinsa ne a haka, sai yanzu ya bayyana.
Madina, ki yi haƙuri. Dama shi lamarin aure haka yake. An ce zo mu saba zo mu zauna. Idan al'amura suka yi tsanani, to ana so bawa ya miƙa komai ga Allah, da sanu zai masa sakayya.
Ai sakayyar kenan ya aiko mata da takardarta.
Haba Bilkisu, kar ki saurin yanke hukunci. Shi fa lamarin aure fa haka yake. A dinga yi wa ɗan adam uzuri, kowane ɗan adam fa ajizi ne shi.
A'a Alhaji. Wannan karan ba za mu saurara wa Ahmad ba. Dan iya cin mutunci ya ciwo Madina mutunci. Dan ma Allah ya tone asirin su, Allah kaɗai ya san ma me za su mata.
Madina.
Na'am yaya.
Me kike gani game da wannan maganar?
Yaya, har yanzu duk abin da ake yi, Ahmad bai kula ni ba. Yaya, kamata a bani lokaci in samu nutsuwa.
Ka ji ko? Madina ita da kanta ma ta fita daga lamarin Ahmad. Dan Allah dan Annabi ka bar mu kwato wa Madina yancinta.
Shikenan. Amma da Allah Madina, ina shawartar ki. Kar ki tsawwala akan wannan maganar. Domin fa shi sha'anin aure yana da wahala.
A'a. Wai me yasa Hasina bata ɗaga wayata ba ne, ko jin maganar auren nan ne yasa take fushi da ni ne? Bari in ƙara. A'a. A'a. Haba Kamal. Ya za ka shigo min ofis haka? Sai ka ce babu sallama, sai ka ce ka shigo gidan maƙiyinka.
Ai ita sallama ana yin ta ne ga amintattun bayi, kai kuma baka ɗaya daga cikin su. Saboda duk mutumin da yake nema ya tarwatsa maka farin ciki, wannan baka makiyinka ne, saboda neman rayuwa ta kake.
Kamal, ya ka haukace ne? Ya kake kiran abin da Allah ya halatta a matsayin haramun? Lafiyarka kuwa?
Cin fuska kake kira da abin da Allah ya halatta, ko kuma nema cikin nema ne abin da Allah ya halatta?
Kar ka mai da kanka jahili, Kamal. Ka riga da ka saki matarka. Me na damuwa kuma dan kawai ina so na rufa wa matarka asiri saboda kar ta faɗa a hannun mugayen bayi?
Allah ƙarfe wa mutane baki, ga kanan kungurumin jahili wanda bai san yadda ake neman aure a shar'ance ba. Har yanzu Hasina tana matsayin matata. In karatun ka bai kai nan ba, ka je ka ƙara karatu.
To Malam Kamal, na gode da tunatarwarka. Amma ina so ka sani duk jahilci na ba zan taɓa auren Hasina tana idda ba. Amma fa ka sani ya halatta na shiga sahun manemanta har a musulunci.
Ƙarya kake Sadiq, bari in gaya maka, wannan auren shine na farko shine na ƙarshe wanda duniya za ta tsine maka akan wannan cin amanar da kai.
Na fi ƙarfin na ci amanar ka, Kamal. Idan har kana son matarka, me yasa ka sake ta?
Shine dan na sake ta sai ka ce zaka aure ta? Ai ina tunanin Sadiq ko mutuwa ne kai ne mutum na ƙarshe da zaka fito a sahun neman aurenta.
Kada ka manta Kamal, ko babu mutuwa ni mai tsayawa ne wajen ganin matar abokina bata wulaƙanta ba. Da fa ka tashi korarta, hatta ɗan da kake tunanin jininka ne tare ka haɗa ka kore su. To yanzu me laifina? Ashe kuwa na zama adali idan har na tsaya zan rufe asirin gidanka.
Haka ce? To shikenan, bari in gaya maka, mutukar ina raye ina doron duniya ba za ka aure Hasina ba. Mu zuba mu gani.
Dakata! Ina so in tabbatar maka ni kuma sai na sa kai kafarar rantsuwarka kana raye insha Allah sai na auri Hasina kuma sai mun haifi dankwala dankwalan yara. Sha sha sha. Ce ba za a aure ta ba. Iska kawai.
Yanzu ni me nawa a cikin magana ku Ahmad? Kar ka manta fa na tambaye ka ina Madina, ca kai ni za a tambaya.
Amina, ki yi haƙuri, ki daina dawo da abin da ya riga ya wuce a baya. Amma yanzu na gane kuskure na.
Tunda Allah ya sa ka gane kuskurenka, ai na ga ba guri na ya dace ka zo ka faɗa ba. Sai ka koma inda ka aikata kuskuren ka je ka faɗa.
Ai rashin samun Madina har shi yasa na zo gurin ki Amina. Babu irin neman da ban yi Madina ba, amma na kasa samun ta. Sannan kuma ta yi blocking dina ta yadda ba zan iya samun ta a waya ba.
Kai ma kenan. Ai ni rabona da Madina tun tana gidanka.
Amina, na san cewa kin san inda Madina take. Kawai dai za ki yi amfani da wannan dama ne domin ki taya ƙawarki yaƙi.
Ka ga laifi na Ahmad? Ka fi kowa sanin irin san da Madina take maka. Amma duk da haka sai da ka aikata mu aka ta halin ku irin na maza.
Duk wannan abin da ya faru tsautsayi ne, kuma ba komai ne ya ja min ba, sai tsantsan son haihuwa da ya rufe min ido.
Sai gashi kuma an yi rashin sa'a, wataƙila ma kai ne kake da matsalar haihuwa ba Madina ba.
Amina, dan Allah ki daure, ba dan ni ba, ki faɗa min inda Madina take.
Hasina, dan girman Allah karki tafi. Dan Allah Hasina. Dan Allah ki haƙuri karki tafi.
Ka ci darajar sunan Allah da ka sa a kalamanka. Shi ya saka ni na tsaya. Ina sauraron ka. Minti 2 na baka.
Haba Hasina, ai ko ba komai ai ni uban ɗanki ne. Bai dace a ce ki mun haka ba. Ai ko gaisuwar Zara ya kamata a ce ki mun.
Ok, na gane. Ka zo ne ka faɗa min mutuwar matarka don in maka gaisuwa? To Allah ya ji kan musulmi na ƙwarai.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma magana ta biyu.
Dakata. Idan ma akan maganar komawa gidanka ne, Kamal ba zan taɓa komawa gidanka ba. Kada ma ka ɓata bakinka.
Kinga Hasina, na yi wa Umma alƙawari in dai wai in mai da ke ne ba da yardar ki ba ko in tirsasa ki, ba zan yi haka ba. Dama na zo ne in baki wata shawara.
Sauran ka minti 1.
In har aboki zai iya cin amanar abokinsa, to ya kike ganin abokin ba zai iya cin amanar wanda yake tare da ita ba zuwa nan gaba?
Wannan kuma damuwarka ce. Idan ma akan Sadiq kake magana, duk cin amanan da Sadiq zai min ba zai taɓa kaiwa naka ba.
Kinga, wata alfarma guda ɗaya ne ke so ki. Dan Allah, ni ko da ba za ki koma gidana ba, dan Allah ki yi haƙuri. Kar ki saki ki ce za ki auri Amini na Sadiq. Wannan alfarma kawai za ki yi, ko ma waye ki aura, amma kar ki saki ki ce za ki auri Amini na Sadiq.
Kamal, kai baka isa ka gaya min yadda zan yi da rayuwata ba. Sanda nake gidanka shine kake da iko da ni, amma yanzu baka da iko da ni.
Hasina, bari in gaya miki, duk soyayyar da aka gina ta ba akan bigire na gaskiya ba, ba za ta taɓa haifar da 'ya'yan itatuwa masu daɗi ba, sai dai masu ɗaci wallahi.
Ka sani, ko ba a sha maɗaci don yunwa ba, a sha don magani. Kar ka sake zuwa ƙofar gidanmu.
Hasina, Hasina, Hasina! Wallahi ba zan taɓa bari Sadiq ya auri matata ba.
Binciken cututtuka da ba da magani abu ne da ke buƙatar ƙwarewa da kuma taka tsantsan. Ƙwararru a cibiyar Al-Ansar Herbal Medicine ƙarƙashin jagorancin shugaban cibiyar Alhassan Idris sun zurfafa bincike domin samar da magungunan da ke yaƙar cututtuka masu bijirewa.
Mun tanada muku ingantattun magunguna ga ma'aurata wanda suke fama da matsala ta rashin haihuwa. Ga ma'auratan da suke samun ciki, wato juna biyu yake zubewa ta hanyar mummunan mafarki ko faɗuwar gaba. Matsala ce ta jinni da take haifar da irin wannan matsaloli. Cibiyar Al'ansar ta tanada muku magani da za ku rabu da wannan matsala.
Ga iyayen da ke fama da ƙananan yara masu cutar sikila, da yardar Allah za a warke daga cutar ɗungurungum.
Masu fama da matsala ta ciwon shuga, wanda hakan yana damun al'umma da dama, ba a sanin da matsalar har sai an je ga gwaji, wanda yana faruwa ga mutane. Akwai masu fama da hepatitis A, B, C. To duk mun tanada muku maganin da za ku yi amfani da shi ku rabu da matsalar da izinin Allah.
Cibiyar Al'ansar Herbal Medicine suna ba da taimako akan matsalar sanyi kowane iri, basir, olsa, matsalar shafa aljanu da sauran cututtuka da suka shafi mata, maza da ƙananan yara.
Insha Allahu, in dai ka samu zuwa wannan cibiya, za ka samu maganin duk wani cuta da yake damun ka a jiki. Cibiyar Al'ansar tana da babban ofis ɗinta da ke kan titin Sharaɗa Jaye, daidai gidan man ɗan Marna.
To, Hajiya, waɗannan kuɗaɗen ai sun yi yawa. Hajiya, na ga wannan abin duk cikin gida ne. Me kuma za ki matsa kanki? Ki ɗauko wahala kuma, haba Hajiya.
To in ban da abinki Hajiya, ai dan ma na gidan ne shi yasa kika ga haka. Wannan ai ba wani abu ne, na kawo su ne in ba wa 'yata ko akwai 'yan abubuwan da za ta saya ita ma, ko ba gaskiya ba. Ki tuna fa kun ce kar a kawo lefe. Kuma shikenan, kuma 'yan kuɗaɗen da na kawo 'yata ta ɗan yi wani abin da shi, ai bai kamata a hana ta ta karɓa ba, da Allah a bata.
Hai. Hai. Hajiya, dan kin matsa ne wallahi, amma bikin nan yadda na so a yi shi, na so a yi shi yadda addini ya tanada. Haka na so a yi shi wallahi salin alin.
A haba Hajiya, haba. Ai tunda na riga na kawo kuɗin nan bai kamata a ce ba za a karɓa ba. Kin san an ce ba a mai da hannun kyauta baya. A yi haƙuri a ba yarinyar nan, ko 'yar walima ce ai ta haɗa ita da ƙawayenta. Sannan kuma da Allah ina ba ku haƙuri dai, ina ɗan ƙara neman afuwa akan rashin zuwan Sadiq da Allah. A ɗan yi haƙuri.
Haba Hajiya, eh, kar ki ɗauki wani abin da wata manufa fa. Kar ki manta fa ni da ke muka zauna muka yanke shawara akan mu haɗa yaran nan aure. Eh, inda muka gode Allah muka yi sa'a yaran nan ba su bijire wa umarninmu ba suka yadda. Ai kin ga ai ba wata matsala, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne, wallahi haka ne, kuma dama kin san ni ba ma Sadiq ɗin nake ji ba fa. Ita Maryam ɗin ita nake ta tunani, don wallahi ba na so a ce an mata auren dole a aurenta na fari.
Maryam!
Maryam!
Da ma kin batta wallahi, wataƙila wani abin take yi ai.
Da take a taron ma. Zo ki gaisa da Ummi.
Maryam.
Hajiya, ina yini?
Lafiya lau Maryam. Lafiya ƙalau. Ya shirye-shirye?
To ga shirye-shiryen dai ana ta yi, in gaya miki. Kin ganta tun ɗazu ta ce min za ta je gyaran jiki a samu a ɗan wanke mata kanta je salon, kin da shiru har yanzu. Ni ban san me ya tsayar da ku ba.
Mami, mai gyaran jikin ce ta ce za ta kira ni, to shine sai yanzu ta kira ni.
To gashi in ji ummanki ta kawo miki.
Kai haba, mami, da baki karɓa ba tunda akwai kuɗi a hannuna.
Haba Maryam. Idan kika yi haka kika ce ba za ki karɓa ba kenan ba a ɗauke ni uwar ba. Ai in an ɗauke ni a uwa ba yadda za in wa ‘yata kyauta a ce ba za a karɓa ba ko?
A to kin ji. Karɓi ki yi godiya.
Hajiya, an gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin Maryam, amin, Allah ya tabbatar mana da alheri, kin ji?
Amin. Amin ya Allah. Amin ya
Allah ya tabbatar mana da alheri in Allah ya yarda na san in aka yi bikin nan aka gama komai zai daidaita.
Insha Allah, insha Allah. Ai haɗin Allah ne. Yin na Allah ne insha Allah.
Haka ne Hajiya, amma dan Allah ki ringa wa Sadiq uzuri, insha Allah komai zai zama tarihi.
To ba damuwa insha Allah.
To bari mu je.
Kai ku da ina Samira?
Tana cikin ɗaki.
Okay, to shi kenan.
Bari in kira.
To.
Allah sarki Maryam, wallahi yarinyar nan ta burge ni. Wallahi.
To ya za a yi?
To.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki. Ya matata, kyakkyawata. Ga guri zauna. Bismillah.
To ai baka da mutuncin da zaka bani wajen zama Ahmad. Saboda gidanmu ka zo.
Ai ban manta da gidan naku na zo ba. Amma ganin cewa ni kika samu a gurin shi yasa na miki iso da ki zauna.
To bari ka ji fa. Ba dan kai na fito ba. Na fito ne domin Amina da kuma na amayar da abin da yake cikin cikina.
Kinga, Madina dan Allah.
Dakata. Wallahi baka da wata sauran kalma da zaka faɗa min da gamsar da ni. Na tsane ka, na tsani duk abin da ya dangance ka Ahmad. Idan ma ka zo, ka yi min daɗin baki ne. A baya, ka min daɗin baki, na yi kuskuren auren ka Ahmad. Ba zan taɓa rayuwa ƙarƙashin inuwarka ba, kuma ko da gawa ta ce, ba na fata tara ƙarƙashin inuwarka. Saboda yanzu baka da wani sauran mutunci a idona har abada.
Madina. Madina dan girman Allah.
Kai girman Allah ka duba ka rufe ido ka mata rashin mutunci? Wato sai yanzu da kullun ke ruwa shi da ka kwaso kafarka domin ka zo wajen juji ko? To bari ka ji in gaya maka. Ko mazan duniya san kare, Madina ba za ta koma gidanka ba. Kuma abu na ƙarshe abin da nake son gaya maka shine na baka nan da kwana 3 ka aiko mata takardar sakinta. Idan ba haka ba wallahi wallahi sai kotu ta raba mu da kai.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Ina 'yan kasuwar Kano, Kaduna, Abuja da kuma sauran sassan Najeriya. Ku yi hulɗa da kamfanin Red Shoe Logistics. Ina 'yan ƙasar Nijar namu mai albarka, kamfanin Red Shoe Logistics yana turo kaya daga Dubai zuwa Niamey, Maraɗi da Zinder. Agadas, Difa, Doso da kuma Tawa. Sukan kai kaya ƙasar Cameroon, Chadi, Kwatano, Benin da kuma Ghana. Domin samun nutsuwa da kwanciyar hankali, ku yi hulɗa da kamfanin Red Shoe Logistics, wanda shi ne zai zama muku tsani na yin cinikayya da kamfanin da kake so, domin ganin ka samu tabbacin abin da ka siya kana kwance a gidanka. A gidanka kamar kana Dubai, China, India da kuma Turkey. Ɓangaren fitar da kaya zuwa ƙasashen ƙetare kuwa, wato export and import, muna kasuwanci irin su zoɓo, citta, riɗi, gawayi da dai sauransu.
Kamfanin Red Shoe zai shige muku gaba domin inganta kasuwancinku cikin aminci.
Kayan air cargo,
wato jirgin ɗaukar kaya da yake zuwa a sati sau biyu.
Sai kuma express wanda yake zuwa kwana 1 zuwa kwana 2. Hakanan kuma kayan da ke kwantena sukan zo a cikin wata 2 da yardar Allah. Adireshin yana nan a Modern Ultra Market Plaza, Block na 13, namba 1, Civic Center Road, Kano, Nigeria.
A Ghana muna Accra, Nima Market, kusa da Roundabout.
Adireshin da ke Maraɗi yana nan a babbar kasuwa ɓangaren yamma.
Adireshinmu na Dubai kuma ku same mu a katafaren ginin nan Dalal, kusa da hanyar Naif.
Shin ƙarfe nawa suke buɗewa?
Ofis ɗinmu da ke Kano da Nijar.
Muna buɗewa daga ƙarfe 10:30 na safe zuwa ƙarfe 5:30 na yamma.
Red Shoe Logistics.
Kasuwanci cikin aminci.
Umarni. In kin faɗa ina jinki ne, tunda kin sani binki nake yi kamar ruwa. Ke ce sanadina, ke ce uwa, faɗin mai kike so ai miki kin ji uwa. Kin zama mabuɗin rayuwa, ke ce sinadari da ke nai alfahari. Zan miki biyayya tunda Allah ya ce a yi. Ba za ki cuce ni ba, ba za ki yada ni ba. Umarnin ki nake jira tunda ke ce uwa. Ina wuni ina kwananki, kin tashi lafiya, Allah ya sa ki lafiya. Karki cutar da ni, kin ji uwa ta abar biya. Me aka yi ne, me an kayo, ban gane shi ba. Abin kamar sihiri ban gano shi ba. Har na yi hawaye na share bai daina zuba ba. A ina ta